Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kanin Jaridu. Shirin Kanin Jaridu shiri ne da ya saba kawo muku labarukan da jaridunmu na gida Najeriya har ma da ƙasashen waje suke kawo muku, inda a gefe guda muke kasancewa da masu yi mana sharhi tare da fashin baki akan labarukan da muka tara da muku. A yau ma kamar kullum ni Umar Garba zan jagoranci shirin, inda a gefe guda nake tare da Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari da kuma Kwamar Jamilu Magaji Hotoro, wanda za su dafa ɓangaren fashin baki tare da sharhi. Kafin in shigo da su, bari in karanto wasu daga cikin labarukan da muka tanada muku, alabashi daga bisani sai ku ji mu da masu yi mana fashin baki. Labarinmu na farko yana cewa babban kwamandan hukumar Hisba ta Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya sanar da cewa ya ware wa 'yan jarida gurbi 50 na auren gata da za a yi a jihar Kano nan gaba. A iya cewa wannan wani na zuwa ne a daidai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware yau ranar 3 ga watan Mayu kowace shekara a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida. Labarinmu na gaba da jaridar Daily Trust ta rawaito yana cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya, gwamnati mai ci, ba za ta zargi gwamnatin da ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba kan ƙalubalen da take fuskanta a ƙasar nan. Labarinmu na gaba da sashen Hausa na BBC ya rawaito yana cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta baiwa gwamnatin Najeriya nan da 31 ga watan Mayun da muke ciki don ƙara fito da sabbin mafi ƙarancin albashi a ƙasar nan ga ma'aikata. Sai labarinmu na gaba shi ma dai da ya danganci ƙungiyar ƙwadago da jaridar Daily Trust ta rawaito, da yake cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC da takwararta ta TUC sun baiwa kamfanin wutar lantarki wa'adin mako guda kan soke ƙarin kuɗin wutar lantarki da suka yi a ƙasar nan. Jaridar Daily Trust ce ta rawaito. Labarin na gaba yana cewa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana wa ma'aikatan Najeriya tabbacin cewa majalisar tarayya, majalisar dattijai ta wakilai da kuma gwamnatin tarayya za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa wajen inganta rayuwarsu ta ma'aikata ta fuskoki da dama, musamman ɓangaren gyaran albashi. Jaridar Punch ta rawaito wannan labarin. Waɗannan da ma wasu labaran insha Allah za a ji mu da su cikin shirinmu na Kanin Jaridu. Dakta, a shigo a gaisa da masu sauraro.
To, a masu sauraron wannan shiri na Kanin Jaridu, shiri mai farin jini.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, Kwamar Jamilu Magaji Hotoro, runduna runduna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kaddara muka ƙara kasancewa a wannan rana ta Juma'a a kuma cikin wannan shiri na Kanin Jaridu.
Na'am, akwai ɗan jan hankali da za a yi bisa al'adar shirin kafin mu shiga?
Ko shakka babu.
Na'am.
Wato akwai wani al'amari da ya faru a wancan sati na magana akan ƙarancin albashi, wanda har nake cewa gwamnatin ita ce ta bawa ma'aikatanta lasisin su zama mutanen banza, su zama barayi, saboda ta ba su aiki tana so su kula mata da shi, sannan kuma ba ta iya biyan su hakikanin haƙƙin da ya kamata wanda zai ɗauke su. To a cikin wannan ƙarshen sati Ita din a cikin wannan ƙarshen sati sai na samu wato Professor Ibrahim Makari ya ƙarfafa magana ta, wanda shi har yake cewa abin ma ya nuna ma da akwai alamar kamar hauka a ciki.
Gwamnati da kanta?
Sannan kuma bayan haka, a satin da ya gabata, a irin neman taimako taimako ɗin nan da muke ji a gidan rediyo, sai mun ji wata baiwa Allah ta shiga tana magana, tana neman ta haihu amma kuma ruwan nono bai zo ba. Sai abin ya bani mamaki na cewar a cikin gazarin na mata a rasa wadda za ta iya ce mata ta sha rake na ₦100 ya wadatar, idan ta sha da safe zuwa da yamma ruwan nonon ya zo. A rasa wanda zai iya gaya mata idan babu rake ta sha maza kwaila ko da rabin kifi ne zuwa yamma ta zo.
To, ai ba a sani ba.
Idan kuma nonon ne ya yi karanci, a taimaka wajen haɓaka yawansa ta shan kunun kanwa wanda ake yi. Sannan kuma a cikin kwanakin baya akwai abin da ya kai na Abuja, muka haɗu da wani bawan Allah, shi ma irin wannan, ya je ƙasar, ya je a Abuja ina ne, daga ƙarshe ya je ƙasar Turkiya, an bashi vitamin D da wasu magunguna kaza kaza, duk kullum sai ya sha kwalba ɗaya. Kuɗi ya kashe mai yawa. Na kalla na ce, Allah sarki bawan Allah, matsalar ka kawai shine baka shiga cikin rana, baka shan hantsi. Kuma haka ne ya ce shi baya shiga ba abin da yake kai shi cikin rana, kawai shi ne maganinsa.
AC
Haka a nan asibitin Nasarawa kwanakin baya na fita, shi ma na je na samu wani bawan Allah kusan sati da siga da hawan jinin ya ƙi sauka. Na ce ba za a iya samo maka yaɗiya ba ko a samo maka rama da zoɓo kawai ka sha, shi kenan.
Ni
Kuma sannan na ce masa idan kai amfani da shi da rana,
Ai shi ne ce comrade, ko ofis za mu buɗe ne.
In kai amfani da shi da rana zuwa yamma, in ba a sallame ka a wannan asibitin Nasarawa ba, ka kira ni, ka je ka nemi kurna ka sha gwangwani biyu zuwa gwangwani uku.
Kurna ta wannan.
Idan Kurna wannan taka za ta sauke maka wannan din. Ina faɗa ne haɗe da gwamutsawa da wato remedy din, wato abin nan din, saboda mutane su ɗauka.
Maganin.
Amma dai ala kulli halin ya kamata a ce mutane su ƙarfafa samun alaƙa da waɗanda suka sani. An ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Sannan daga ƙarshe, wato injiniya, babu wani lokaci da na yi ji idan da ina da hali zan gudu in bar ƙasar nan irin wannan lokacin, ba don komai ba saboda wani abu da yake faruwa tsakanin malamai. Tun muna ƙananan yara ake gaya mana cewar lokacin da Nana Aminatu ta samu cikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wata na farko da wata na biyu da har zuwa lokacin da aka haifa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai annabawa da suka zo suka yi mata albishir da shi. Amma a yanzu irin waɗannan maganganun wadda mun san cewar babu wata mahaifiya da ta tsuguna ta haifi ɗa irinsa, amma wai akan iyayensa akwai wasu maganganu da ake faɗa. Wayannan maganganu suna sosa mana rai. Wannan garin, garin masoya Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da ba a yi ba saboda Manzon Allah a wannan garin. Dan Allah dan Annabi su shafa wa kansu ruwa. Idan kuma suna son mutane irin mu su faɗi su mutu saboda baƙin ciki kamar inda ake samun da yawa daga ciki, to shikenan su ci gaba da yi. Muna mai tabbatar musu cewar su da ire-iren su ne za su ci gaba da kasancewa a cikin wannan rayuwar, kuma kowa zai je ya bayar da accountability na abin da ya aikata da abin da ya yi. Amma mu sani cewa akwai hadisi wanda babu ƙura a kansa, dukkanin malamai kusan sun san shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko daga cikin ɗan adam wayanda za a gabatar da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaban Allah subhanahu wataala, shine malami masani. Allah subhanahu wataala ya ce kayi karatu, kayi kaza, ya ce ai duk yayi ne dan Allah, ya ce a'a, kayi ne saboda a ce kayi kuma an riga an biya ka. Akwai wani malami, Malam Abdul Jabbar, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba, yake cewa aljanna ta kai araha a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai 'yan wutan da har sai ya shiga ya ce su koma aljanna, kuma sun koma, sun koma
Comrade, mun riga mun shiga lokaci da yawa.
aljanna. Ina Duniya. Saboda haka ya kamata hankali ya koma, hankalin mutane, hankalin mai yankan kaba ya koma garin.
Na'am. Dakta, mu fara da wannan labarin, mu haɗe shi guda biyu.
Na'am.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 3 ga watan Mayun kowace shekara a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida.
Na'am.
Ko a ce ranar 'yan jarida ce. Taken ranar ta bana shine aikin jarida a yanayi na ƙalubale iri-iri. Kaga akwai yaƙi, akwai tsadar man fetur, akwai hauhawar dala duka. To kuma a jiya ana jajiberin ranar sai ga wani albishir daga babban kwamandan Hizba na cewa a auren gata da za a yi na gaba an ware gurbi na mutum 50, ango da amarya guda 50 ga 'yan jarida. Ya ka kalli labarin nan guda biyu?
To alhamdulillah, injiniya da kuma kafatanin masu sauraron wannan shiri na Kanun Jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a karo na biyu. Lalle abin da ya kamata a kalla a nan abubuwa ne da yawa. Na farko dai, ranar 'yan jarida rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da aikin jarida. Tare da cewa watakila har ba a tuna da faɗi tashi da ƙalubale da aikin yake, domin kaga kamar yadda mai karanta labarin ya faɗa, har a filin daga wurin yaƙi akwai 'yan jarida.
Ana samun 'yan jarida.
Yawa, to kuma sukan samu matsaloli domin su ba sojoji ba ne ba, ba yaƙi suka je yi ba, su yaƙi suka je na baka.
Na baka.
Abin da suka gani su ɗauko rahoto.
Correspondence.
Yawa, to yanzu da yawa yawa ba a zuwa filin daga da 'yan jarida sosai. Kamar mu nan a Afirka ba a yi, an fi a Asiya da kuma Turai. To babban ƙalubalen ɗan jarida a yanzu shine hukumomi. Gara ma bana watakila ko don Maganar zaɓe ta wuce, amma kamar bara da bara biyu da ta wuce, shekara 2 da ta wuce, mun gani kamar a Zamfara da akwai wurare da dama da an rufe ma wasu gidajen jaridu. Ka san shi ɗan siyasa, idan ka ba da rahoto mai kyau a kansa, To kai nasa ne.
kai nashi. Ka iya aiki.
Ya ka iya aiki. Amma da zarar ka faɗi wani rahoto wanda ya taɓa shi ko ya yi kwarmato ga wani abu da yake yi wanda baya so a sani, to kana yi, to kuma ka zama maki, kuma da wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba. To a irin matsalar da ɗan jarida yake samu kenan. Sannan in kai magana haƙoƙi, a nan ne ma za ka tausaya ɗan jarida haƙƙinsa, irin abubuwa na haɗari da yake faɗawa, da wuya ka ga wani in ba wanda suka yi shura ba 'yan jarida ko wanda suka fita ƙasar waje, ba za ka ga duk da kake ganin mu yanzu, duk da mu ba wai 'yan jarida ba ne, abokan 'yan jarida ne. Mafi yawanci duk jinmu ya fi ganin ka ne, wanda duk ka zo ka gan shi, wallahi in ka zo akwai wanda ya gayan haka, wallahi yana ta son ya gani Dr. Nazifi, Dr. Nazifi, ya zo ya ce to jin ka ya fi ganin ka, kiri-kiri ya gaya mu, na yi dariya na ce Yawwa, to kaga idan to me yasa ba za mu hau katuwar mota ba?
Kira yake ganka da wata katuwar mota.
Me yasa dan jarida ba zai hau katuwar mota ba? Yanzu kansila, ka je ka duba albashin kansila, sai ka ga manajan gidan nan ma ba a bashi. Ka gani? Saboda haka abubuwan da ake yi wanda na takaici, wanda in an kalla sai ka tausaya wa ɗan jarida, sai ka tausaya kuma dole ma aikin shi kansa aikin yana cikin wata irin mashashara da su 'yan siyasa za su iya shigowa su sake ɓata tsarin. To a hannu ɗaya kuma shi babban kwamanda na Hizba, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi wani abu da ni ban da ya san hikimar da ya sa ya yi haka ɗin ba.
Wataƙila ya iya cewa tausayawa da ka ce aikin yana cikin ƙalubalen da ka kawo, shi ma ya tashi gudunmuwar da zai bada.
To To ni ne gaskiya kwamanda, ba maganar aurar da 'yan jarida zan yi ba. Ai, a sama musu mafita. Ai idan kana da kuɗi yanzu, duk mutumin da yake da rufin asiri, yake da sana'a, yake karɓar abin da ya kamata ya karɓa, ai ba sai ka aura masa mata. Mafi yawanci shi ma hukumar Hizba din ai masu ƙaramin ƙarfi take yi wa auren. Ka gane ke nufi? Ko wannan labarin ka kalla, injiniya, za ka gane kenan ashe hukumomi suna wa aikin jarida wani irin kallo, suna kallonsa da idan da ya kamata suke cewa akwai abin tausayi a ciki. Ai wanda duk yake da halin da zai aure ba zai je Hizba ya ce ai masa aure ba.
Gaskiya ne.
Mutane ne wanda suna son su yi aure kuma ba su da hali, to shine sai hukuma ta shigo ta hannun Hizba ta yi musu. Kaga kenan yanzu ya ce ya bada slot 50, wanda na tabbata da zai bada 50 sau uku ko sau huɗu ma ko sau biyar ma ba zai ishi 'yan jaridun da suke Kano ba misali. To amma me yasa babu rami? Me ya kama ganin rami? Kenan hukumomi su ma sun kalli cewa aikin jarida yana buƙatar taimako, yana buƙatar a taimakawa 'yan jaridu, suna buƙatar a musu wata hoɓɓasa da gwamnati za ta yi Eh, don a inganta aikin.
domin a inganta.
Shi yasa amma yanzu misali mutum yana cikin ƙaramin ƙarfi a wannan zamanin ka ƙara masa aure, ai ina ganin in dai ban sani ba ko komanda zai hada da ɗan dunkule na jari.
Ko da miliyan 10.
Yawwa, koda. So wannan dai shine gaskiya a takaicen takaitawa. Kuma muna fata Allah ya wa wannan aiki albarka.
Amin.
Allah ya riko da hannayen 'yan jaridu, ya ba su ikon faɗar gaskiya da tsayawa akan gaskiyar. Allah Ubangiji, duk wani abu da zai kawo wata hiyana ko wani gilli ko wani abu a cikin zuciyar ɗan jarida, Allah ya cire shi, Allah ya masa kuma jajircewa wanda zai tsaya da kafarsa, wanda duk irin tarzoma abin da za a abin nan, Allah ya sa ya turje ya tsaya akan gaskiya.
Amin ya Allah. Kwamar, ya ka kalli wannan
To ni tun da ɗan uwa ya kalle shi ta wata fuskar daban, dama amfanin kasancewar ya zama cewar su masu gabatarwa su kasance guda biyu kenan. In wannan ya kalli nan, wannan shi kuma sai ya kalli nan. To ni bari in kalli abin a ɓangarorin ƙalubale a dukkanin duniya, ko kuma in ce a dukkanin kowane irin aiki, babu aikin da ba shi da ƙalubale, kuma babu aikin da za ka ce yana da ba shi da irin roman da yake a ciki. Yanzu misali, akwai 'yan jaridu da yawa waɗanda wannan sunan suke da buƙata, kuma wannan sunan da suka yi shine ya kai su zuwa ga inda ba su taɓa tsammani za su kai ba a rayuwa. Sannan kuma bayan haka, Dukkanin wanda ya san cewa zai yi aiki, duk wanda ya san zai yi aikin soja, ya san cewa ya shiga aikin soja ne ta iya yiwuwa ya kasance a raye, za ta iya yiwuwa ya rasa ransa. Duk wanda ya shiga aikin ɗan sanda ya san cewar watan wata rana zai encountering na terrorist, za a kai shi kaza, za a kai shi kaza, bai zama dole ya zauna a inda yake so ba. Saboda haka dukkanin wani ɗan jarida a duk inda yake a duniya dama ya kamata a ce ya san haka tsarin yake, kuma sannan ya yadda cewar zai bi shi. To kasancewar ka yadda zaka bi tsarin da yake cikin abu kaza, baka da wani dalili da zaka ce wai ka yi complain akan tsarin idan har ba za ka iya kawo gyara a cikinsa ba. Idan har ba za ka iya gyarawa ba, to kawai ka haƙura ka bi. Shine yanayin tsarin da harkar jarida take a Najeriya. Misali, idan muka duba ɓangarori guda uku, yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya fi ciwa ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya, wanda ya kasance cewa gwamnatin a kullum crippling take, tana durƙushewa ba tare da an samu wanda su ɗaga ta ba, wanda yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da za su iya tallafawa gwamnati ta ɗaga shi ne ɓangaren 'yan jaridu. Na farko, mu duba magana da ake nufin magana ta independent candidature, wato ɗan takara wanda zai zauna shi a tsayin kansa. Matukar za a ce wayannan jam'iyyu su ne za su haɗa baki, su haɗa kai a tsakaninsu kawai guda biyu, da ni da Dr. Nazifi ne muna da alaka, amma sai mu zo mu nuna wa duniya cewar wasu abubuwa ne different entities wanda ba su da alaka, wanda kuma ba haka abin yake ba. A misali, a cikin takarkarin da aka yi na jihar Kano, na faɗa, na kuma yanzu kuma zan faɗa duniya ta sani cewar 'yan takara guda biyu ne duk gabaki ɗaya. Sauran 'yan takarar daga waɗanda wannan ɓangaren ya ɗauki nauyi, sai wanda ɓangaren nan ya ɗauki nauyi, sai waɗanda suka fito kawai saboda su yi suna.
To shi ɗan jarida takara yake?
Ba na buƙatar fashin baki. Ya fito ya nuna wa duniya da al'ummar ƙasa cewar ga abin da ya kamata su nema, wanda gwamnati ko ba dan Allah ba da tabbatar da shi idan tana magana interest na ɗan ƙasa.
To ai shi baya
Sai magana ta biyu, magana ta cost of government, wanda kullum muke ihunsa muna faɗa. 'Yan jaridu suna ɗaya daga cikin instrument ɗin da za a iya yin amfani da su wanda duniya za ta san cewar yanayin inda gwamnatoci na Najeriya suke kashe kuɗi, suke almubazzaranci, suke duk abin da suka ga dama akan abubuwa da ya shafe su su. Amma idan akan abin da ya shafi al'umma ne, za su nuna maka cewar ba kuɗi, za su nuna maka matalauta ne su, za su nuna maka ba kaza, ba kaza, ba kaza. Yana ɗaya daga cikin nauyin da yake kan kowane ɗan jarida ya kai wannan saƙon cewar duniya ta sani, ɗan Najeriya sani, cost of government, kuɗaɗen da ake kashewa akan tsarin gwamnati yayi yawa. Sai na farko, sai na uku, maganar dual
A nan gabar kuma ka ce kun sha magana cewa cost of government ya yi yawa. A ina kuke magana?
A media.
Su waye media?
Yan jarida.
To ashe ana faɗa ke.
To ai coverage din da
Ina ga
misali, abin da nake so in ce Yayi kaɗan.
yayi kaɗan.
Yawwa.
Abin da nake so in ce maka, coverage din da yanzu misali gidan rediyon Garanti zai ɗauka, ba za ka haɗa shi da wani gidan rediyon ba. Idan da a ce gidan rediyon Garanti ya ɗauka, wancan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, duk duniya sun ɗauka, har mutane sun faɗa kusan sani.
A koda yaushe, comrade, za ka ga jaridu suna bincike na yadda ake cost of government din, su ke bincikowa su wallafa, kai da ni da su sauran mutane su fahimci cewa a wuri kaza an ware kaza, za a kai budget, kai baka san nawa aka kai ba, sai dan jarida ya fito ya gaya ma waje kaza an ashe an ba a yaba musu ba, a kalubalance su ba a
Ƙwarai kuwa.
Ai ba magana nake na cewar na kushe ba, magana nake na cewar akwai ƙalubale, kalubalen kuma nake karanto maka. Kuma sannan akwai abin da habdon ne akwai yanzu misali, a jiya ne ina tunanin ko a yau, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya fito ya ce a iya shekarar da ta gabata sun kama mutane sama da mutum 3,000. Ban sani ba ko ka ji labarin. Amma misali ci gaba ne, amma is half done. Dukkanin wanda ka kama, ka kama ne, shin ka gabatar da shi a gaban kotu da dukkanin shaidun da ya kamata a kai shi a tsare shi, ko kuma a'a, tsakanin lauyan gwamnati da ku kuma prosecutor an samu wani leakage ta inda an ba shi damar da ya fita? Shin kotu ta iya hukunta shi? Idan har ya kasance cewar kotu ta iya hukunta shi according to wannan aikin da ya, to hukumar 'yan sanda ita ce ta farko wadda duk duniya za ta yi alfahari da shi, ita cewar ita ce ta yi nasara. Amma idan ya zama ka kama kullum, ka kama ka kai an sake, ka kama ka kai an sake, ka gaya min ina maganar Ina magana ci gaba ko a ina muke kenan? Sannan magana ta uku da zan nake magana ƙalubale, ni da ma ce maka nace zan ba su ƙalubale, shine magana ta dual house da ake da su a Najeriya, na cewar kana da Senate, kana da House of Reps, wanda abin da House of Reps take yi su ne abin da Senate take. Idan da a ce Najeriya hankali da ilimi yana amfani, ya kamata a ce House guda ɗaya za a amfani da shi. Sai magana ta uku, sai magana ta huɗu, magana cin hanci da rashawa wadda ta mamaye ko ina. Idan har mun yarda cewar ƙasar mu ce, mun yarda cewar za mu yi yaƙi, za mu yi jihadi saboda ita, to ya kamata mu yi haƙuri, mu yi sacrificing din jin daɗin mu saboda jin daɗin wani. Amma a yanzu abubuwan da suke faruwa, akwai ƙalubale da yawa a gaban dukkanin 'yan jarida da waɗanda ma kuma suke karatun jarida a gaban su, wanda muna fatan wannan ƙalubalen za su yi overcoming ɗinsu. Kuma as time goes on, insha Allah ta'ala, ni dama I'm optimist, ina jin cewa za mu kai ƙarshen wannan matsalar, ba matsalar ce za ta ga ƙarshen mu ba, insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah, kamar da dogon sharhi da ƙalubale da ya jefa 'yan jarida. Dakta, mu je ga wannan labarin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnati mai ci ba za ta zargi tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba da ƙalubalen da ake fuskanta bayan hawan wannan gwamnatin a yanzu. Ya yi wannan jawabi ne a lokacin da ake fira da shi a wani gidan TV na wani 24th Century TV. Ya ka kalli irin wannan? Yawanci al'ada ce ta gwamnatoci, ko su wannan gwamnatin akwai abubuwan da a baya suka ce ai gwamnatin baya ce ta yi laifi, ai gwamnatin wannan jefa wa gwamnatin baya laifi ba ana ganin kamar yana taka birki wurin tafiyar da gwamnati.
To, ni tun da ma nake sauraron maganar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, bai taɓa yin magana ba wadda ya burge ni. Ba zan iya tuna ba, in ma yayi ya burge ni, to ba zan iya tuna wadda ta burge ni kamar wannan ba.
Ka manta ta.
Na cewar
Yes, ai ya nuna jarunta. Bari ku ji, idan ita fa siyasa nan da kake gani, shi yasa aka yi ta lokaci lokaci. Misali, bayan shekara 4 an yi zaɓe, sai a ce a kuma dawowa a sake yin zaɓe. Saboda me? Saboda wanda aka zaɓa ya yi tawassali, ya ce ni ne wane wanda na zo na ce ku zaɓe ni, zan yi muku kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, yanzu na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ku sake zaɓa ta, sai in ƙarasa kaza, in yi kaza, kuma in ƙara da kaza da kaza da kaza. Wanda ba shine a hankalce shine abin. Saboda haka lokacin da kowace ma gwamnati ta zo, ai talla take yi, kuma ta kushe wadda take so ta ƙwace mulki a hannunta. Misali cewa yanzu kamar misali gwamnatin baya, gwamnatin Muhammadu Buhari, lokacin da ta zo ta samu wata gwamnati ta Jonathan Goodluck, ko in ce gwamnatin PDP, ai kiri-kiri aka fito aka yi duk abin da ka sani, abin da su Buhari suka yi amfani da shi ma suka mai da shi ya zama kamar wani abin kwalliyarsu ma. To a wancan lokacin in Jonathan Goodluck ya yi ko Umar Musa Yar'Adua, sai sun fito sun soki abin, sun kushe, sun yi Allah wadai. Suna da yawa, ga sunan birjik. To amma da yake lamarin Ubangiji, da suka zo suka hau, sai muka ga waɗansu abubuwan ma sun mafi gwamnatocin.
Agwara.
A yanzu ka tambayi ɗan Najeriya, har Buhari ya sauka, kullum maganarsa gwamnatin PDP ta ɓata ƙasa, har ya sauka. Kuma wannan ragwanta ce, rashin jarunta ce. Domin kai ka zo ka ce mana, tsaya malam injiniya, kai ka zo ka ce mana wannan gwamnatin bata iya ba, ta yi kaza ba daidai ba, ta yi kaza ba daidai ba, ta yi kaza ba daidai ba, ku zaɓe ni zan gyara, zan gyara, zan gyara.
Iya ba.
Muka yi Allah wadai da wannan, muka watsar da ita, kai muka ɗauke ka, kuma ka zo ka sake gaya mana cewar wacce ai ka mai da mu baya, ka mai da mu shashikai. Ai tun da ka ce bata iya ba, ka faɗi abubuwan da ba su iya ba. An tambaye Buhari, aka ce wuta ne ba, ya ce na san makunnar. Aka ce eh Haka ya ce.
Da ya zo kawai kunna.
Aka ce tsaro, ya ce bari mu zama shugabannin, bari in zama shugaban kasa, mutum ya zo ya ce ba za a zauna lafiya a Najeriya ba. Da Allah ka kalli what confidence, ka kalli girman maganar. Waye ni ina shugaban kasa a zo a ce wai ba za a zauna lafiya ba? Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Amma kuma at the same time kuma kullum PDP ta kwashe kuɗi, PDP ba ta yi kaza ba, gwamnatin baya ta cuci Najeriya. Kuma yanzu in zaka tambayi ɗan Najeriya tsakani da Allah, a ce masa tattalin arzikinka Da na wannan gwamnatin da ake ciki da wancan na baya, ina kake so? Ba na jin akwai ɗan Najeriya guda ɗaya, in dai ba waɗanda suka shigo suka yi amfani da wannan gwamnatin suka azurta kansu ba, ba na jin akwai wanda ba zai so a koma baya inda aka baro ba.
Dakta, an samu sauƙin tashe-tashen bama-bamai a nan Kano da sauran jihohi.
Gaskiya ne, amma kuma a lokacin waccan gwamnatin babu kidnapping. Ba kidnapping, baka san kidnapping ba a arewa. So da kaga kenan.
Sai dai a kudu.
Eh, kuma shi ma a lokacin siyasa ne suke yi. Amma a ce an kama mutum an yi ciniki, mu a nan arewa a wannan gwamnatin muka sani. Ɗaya kenan. Na biyu, so da Kashim Shettima abin da ya kuma mu muna sane a nan teburin injiniya, mun yi fashin baki muka ce kowaye, komai iya mulkinka, komai hankalinka, komai hangen nesarka, komai sa'arka, duk irin yadda ka kai da in kai ne me ake cewa ma ƙwallon takoki mai ganin man dutse, baka isa ka gaji Buhari ka kai labari ba, saboda yadda aka lalata ƙasar Najeriya.
Wai ba zai iya mutum ya gaji gwamnatin shugaban Buhari yayi abin da
Ba zai yiwu ba. Wannan ka je ka gaya wa kowa, kowane ne mutum bai sanya zai yi ya fitar da Najeriya daga cikin halin da take ciki. Saboda ai bari in baka wani, akwai wani lissafi da muka yi. Kowace naira 100 ta Najeriya da za ta samu, Buhari ya ciyo bashin da naira 97.
Naira 3 ce
Eh, zai tafi naira 3 ce ta Najeriya, naira 97 ta. So kaga, amma duk da haka Kashim Shettima ya ce a ba za mu, gaskiya ne, mu muka ce za mu iya, in ba za ka iya ba a je ka tafi.
Eh, haka shi ma shugaban
Idan ba za ka iya ba a je ka tafi.
Shikenan.
Kai ka zo ka ce wannan za ka iya, ka ce wannan ba su iya ba, kaza kaza da suke yi ba daidai ba ne ba. Kuma ku ka gane, wallahi akwai wata jarraba da Allah yake yi wa mutane. Duk lokacin da ya zama kai kawai illa kake gani, kai kawai kushewa kake yi, wani lokacin sai A ka je ka duba lokacin Buhari mana.
Sai Allah ya jarrabe ka da irin.
Buhari ya ce ana kwashe kuɗi, malam injiniya, ana kwashe kuɗin Najeriya, ana wa Umaru Musa Yar'Adua yana tafiya neman magani. Ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya tafi neman maganin Buhari ba.
Ba taɓa.
Kaga jarraba ce, jarraba ce. Buhari ya duk abin da zaka ga ya je ya faɗa, sai kaga Allah ya jarrabe shi, shi ma ya aikata wannan abin. So da haka injiniya, magana da Kashin Shatima ya faɗa, ni a guri na jaranta ce, ya nuna cewar a shirye yake, kuma muna so mu ga irin yadda za su fitar da Najeriya daga halin da take ciki.
To, mai sauraro, kada ka shafa, kana tare da gidan rediyo Garanti mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 cikin shirin na Kanun Jaridu. Za mu je mu ba data da comrade wannan mu je teburin 'yan talla, idan muka dawo insha Allahu za mu dora a dakace mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da gidan rediyo Garanti mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 cikin shirinmu na Kanin Jaridu, inda za ka iya kallon mu kai tsaye da kuma sa tura mana saƙon karta kwana a lambobin wayan mu kamar haka: 08108824966. Za kuma ka iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na yanar gizo na Facebook akan Guarantee Radio 94.7 FM Kano a manhajar mu ta Facebook. Comrade, mun je teburin 'yan talla daidai lokacin da dakta ya yi mana sharhi akan jawaban da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya yi, wanda yake cewa ba za su ɗora wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari laifin ƙalubalen da suke fuskanta a ƙasan nan ba. Dakta ya yi sharhi da dama a kai kuma ya kalli ɓangaren da na tabbata kowane ɗan ƙasa zai kalla. To amma abin da nake so ka duba shine, a baya an jiyo su suna ta maganganu su ma ƙoƙarin ɗora laifin ga gwamnatin. A iya cewa yanzu tsaya suka yi karatun ta suka cewa wannan abin ba zai kai su ba, gwara su dawo su fuskanci ƙalubalen su, tunda sun ce za su yi, su fuskanci ƙalubalen domin su kawo ƙarshen su.
To idan kuma ka kalli maganar ka, za mu ce me suka yi wanda suka fuskanci kalubalen? Har dai kafin kai ga wannan abin, ka san dakta da yake mu a shirin Kanun Jaridu muna ɗaukar akwai ɗalibai da yawa da suke kallon sauraron mu. To maganar da kai na maganar tenuwa, Ka san da tun daga lokacin gwamnatin Soviet da ta zo ta yi a cikin shekaru 10, aka ga irin canjin da ta kawo a duniya. Daga nan shine duniya ta ɗauki samfur ɗin abin da ake kiransa tenuwa. Sannan kuma akwai tambayar da aka yi wa Buhari ta magana fele wannan abin da abin da ya ƙalubale, sannan da ƙarshe ya faɗo kansa, aka ce masa wai a duk lokacin da kai tunanin PDP me yake zuwa zuciyarka? Sai ce failure. Kaga daga ƙarshe kuma su ɗin dai su ne suka ga failure a cikinsu, su kuma har yanzu 'yan Najeriya ba su manta da wancan abin ba. Abin da nake so in ce shine, abin da mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa na cewar ba za su ga laifin gwamnatin Buhari ba da sauransu, wannan wata magana ce irin tasu ta 'yan siyasa, wanda tsawon lokaci da zaka ɗauka kana ta sharhi a kai, tsawon lokacin da kuma zai baka, daga ƙarshe dai za ka je ka ƙare ka dawo dai a inda kake a tsaya ka kasa fahimtar abin da ya kamata ka fahimta. Abin da ya sa na ce haka ko shine, a dukkanin lokacin da mutum ya tsinci kansa ko gwamnati ta tsinci kanta a cikin wani mataki ko wani matsayi da take a ciki, to akwai abin da ake kiransa strategy ko kuma plan ko kuma policy wanda take ɗauka wanda za ta fita daga ciki. Gwamnatin Najeriya gwamnati ce wadda take da mutane bila adadin, wanda idan ta shaƙo su ta matse su, matsa wadda take da sunan matsa, akwai kuɗaɗe bila adadin wanda za a samu, wanda shi ma mataimakin shugaban ƙasa da shi ma shugaban ƙasar, shi ma Tinubun yana ɗaya daga cikin waɗanda 'yan Najeriya suka daɗe suna zarga cewar idan da za a matse za a samu abin da za a samu. Saboda haka maganar da dakta ya faɗa na cewar an fitar da analysis na cewar a cikin abin da Najeriya take samu, cewar abin da za ta amfana bai kai ya kawo ba, to ba amma fa a gefe ɗaya akwai hanyoyin da za a iya bi wanda za a samu kuɗaɗen gudanar da al'amura a Najeriya ba tare da an tafi maganar bashi ko wani makamancin haka ba. Akwai mutum guda ɗaya a Najeriya wanda idan ka matse shi sai ka samu kuɗin da sai kai wa Najeriya budget. Ina mai tabbatar maka da haka. Akwai wani masallaci wanda a Abuja dukkanin ɗan Abuja ya sani, lokacin da ake kafa gudunmuwa, a ce misali injiniya ya bashi da lafiya, zai kaza zai kaza, daga safiya ko daga ranar da aka kafa cewar za mu tarawa injiniya kuɗin da zai sayi kafin magani, zuwa yamma sai ka ji kuɗi ya kai biliyan wani abu, biliyan wani abu. Ba su da wani abu da suke, sun riga sun tara sun ajiye, kawai sai dai kawai wasu abu makamancin haka. Kana da irin wayannan kuɗaɗen a ƙasashen waje, kana da wayannan kuɗaɗen a cikin bankunan ka waɗanda sun fi shekara da shekaru ba a taɓa su. Saboda me? Saboda na sata ne. Dukkanin wani evidence ya nuna cewa na sata ne, wasu kuma jin tsoro ake a taɓa su. Me amfanin waɗannan kuɗaɗen wanda ba za a ɗauko a yi amfani da su ba? Abin da dai nake so in ce shine, ɗan siyasa yana da damar da zai faɗi duk abin da yake so ya faɗa. Mu kuma za mu iya mu saurare shi kuma mu fahimci abin da za mu fahimta. Ya faɗa abin da ya faɗa, amma wannan ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. Abin da ya fi muhimmanci, wani tsari suka zo da shi wanda za su fita daga wannan halin da ake ciki, wace hanya su za su ɗauka wanda zai fitar da gari muna fata. Amma kun zo lokaci ɗaya ba tare da kun yi bincike ba, ba tare da kun yi komai ba, ba tare da kun tattauna da komai ba. Shugaban ƙasa ya yi amfani da kawai exuberance nasa, kawai ya ce ya cire tallafin man fetur. Daga nan lokacin shikenan abubuwa Najeriya sun rikirkice. Ministan man fetur ba tare da ya shawara da majalisa ba ko kuma wasu, shugaban ƙasa kai tsaye kawai ya fito ya ce ya linka kuɗin lantarki, ya lalata wato tunanin cewar ta yaya ma za a yi kamfanoni su ci gaba da kasancewa. Fetur an ce a ringa siyarwa da Dangote da naira saboda dala ta karye. An tsaya gwamnati tana jan kafa akan ta yaya za ta yi, ta yaya za a yi a ce ga refineries na Warri da Port Harcourt waɗanda wasu sun fara yin aiki, a ba su isasshen man da za su iya tacewa. Kun kasa. A koda yaushe kun zama bayin Turawa, abin da Turawa suka gaya muku su kuke yi, ba kwa yin tunanin me za ku yi ku fitar da al'ummar ku. Saboda haka a yi aiki ba a gaya mana ba. Mu yanzu babu wani abu da wani mutum zai gaya mana mu ce mun yarda da shi, sai dai mun ga aikinsa a ƙasa. Aikinsa shine zai sa mu yarda da shi, sannan kuma rashin aikinsa da faɗarsa shine zai sa mu gane cewar irin abin da sauran na baya suka faɗa, shi ma abin da ya zo yake ɗorawa kenan.
To muna fatan mu ga canjin da ake buƙata da kuma wannan da za a yi. Mu je ga wannan labarin, dakta, na ƙungiyar ƙwadago. Tagwayen labaruka ne guda biyu zan haɗe masu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta bai wa gwamnatin Najeriya nan da 30 ga watan Mayun da muke ciki don ƙara fito da sabon mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ta sanar da haka ne a bikin ranar ma'aikata da aka yi Inda ta ce ta yi zargin cewa Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar, da takwaransa na TUC, Festus Osifo, sun bayyana cewa mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 ya yi wa'adin da Najeriya ya yi wa ɗan Najeriya kaɗan. Kuma wannan ƙarin da aka ce an yi, saboda kaga in ban manta ba, shugaban gwamnan jihar Edo ya mai da mafi ƙarancin albashi naira 70,000, amma in kwadago sun ce wannan wasa yake yi, bai shirya ba. To kaga an zo ana cewa kashi 25 zuwa 35.
da biyar ko 35
7,500.
To.
Kawai shine.
To, assalamu alaikum.
Na.
Idan kai la'akari da abin da ita gwamnati ta faɗa, kuma gaskiya dole ne 'yan kwadago su firgita, ba ma 'yan kwadagon ba, waɗanda ake yi wa kwadagon ma, ina nufin talakawa, gaskiya su ma sun Firgita, yes, a wannan yanayin da ake ciki.
ma'aikata.
Abin da aka ce an ƙara ɗin, in kashi 25 ne, to minimum wage ya koma 37,000 kenan. Idan kuma kashi 35 ne, ya kama 40,000 ko 41. To yanzu dan Allah, yaya za ka ɗauki naira, mu ɗauki ma babban mu ɗauka da ɗaya approximately Ai in dai 500 ta fito dubu ta ka cike ta, karka mana gibi.
dubu arba'in da ɗari biyar in ma kashi 35 ka ɗauka.
Mu kaddara ma a tafi 50,000 ma, yaya za ka ɗauki naira abin da bai kai naira 50,000 ba ka ba ma'aikaci? Shine ai sharhin farko ko tsokaci da shi comrade ya yi, cewa ayin haka ne dukkan ma'aikata za su koma barayi, ko su koma barayi ko su koma marayu. Dalili wanda yake ita kanta satar ai sai ka samu dama. Yanzu kamar ni malam makaranta, me zan sata in dai ba balle kwanukan makaranta zan yi ba da kujeru in saida?
Da maka.
To da maka, to maka ma mu muke siya. So da haka dole ka ɗauki naira 40,000 ko 40,000 da wani abu ka ba mutum aiki, kuma ka ce kana so ya yi aikin, don shi kansa aiki ma fa ba zai yiwu ba, injiniya, sai akwai abubuwa guda biyu. Na farko, muhallin aikin, sai ka fitar da yanayi mai kyau wanda za a yi aikin. Sannan kuma babban muhalli, number one muhalli, shine wanda zai yi aikin. Domin yanzu idan kana da ma yanzu wannan aikin jaridar da muke yi, idan akwai yanayi mai kyau, muna iya ma tashi daga wannan studio din mu shiga mota ma mu yi aikin jaridar a ciki. Ka gane?
Kuma Bakin sa ya fi kusuwa.
Akwai mobile. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Akwai, ba na manta ko waɗansu da suke duk da ciwon nan rigima suke da gwamnati, wani rediyo Kudrat ɗin nan, har ta yi ta gama yayin ta ba wanda ya sama inda take. Za su iya zuwa Kano su ba da rahoton su, su yi program ɗinsu, su tafiya su bata. Ka gani? Saboda haka kenan ashe muhallin wannan mutumin da yake aikin shine jigo na abin da duk zai faru. Output ɗin ma daga gurinsa zai fito. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka kalli wato allowance, ba fa albashi ba, allowance, ɗan allowance na 'yan siyasa, allowance na 'yan siyasa, wallahi wallahi zai biya professor 10.
A jami'a.
Eh, allowance na ɗan majalisa, eh, ɗan majalisa.
Shehin malami.
Eh, kai, bari in baka labari a 2000, 1999, 1999, farkon zuwan siyasa. Da a lokacin aka riƙa ba kansiloli na wancan lokacin, aka riƙa ba su wani abin da ake cewa wane ne allowance na sayan kaya.
Wardrobe allowance.
Eh, da ke ni garinmu kasuwa ne. Billahi lazi, irin manya-manyan motocin nan, corudo corudo ɗin nan, 911 wace ce, haka suka dinga saya. Ana ta zaga, akwai wanda ya zo ya dinga kwabo da ita unguwarmu, babban mota.
Kuɗi ya samu.
Ta bada kwalbati. Ka gani? Saboda kansila ne ba, kuma wannan kansilan wani ma sakandare bai gama ba, sakandare bai gama ba. Saboda haka tsarin da 'yan siyasa suke yi a Najeriya tsari ne na wato dan fashi da makami ma ya fi su imani.
Data ba ka numfashinka ba. Dan binciken da na yi, akwai ƙasashen Afirka guda 10 wanda na ɗan bibiyi mafi ƙarancin albashinsu guda 11. Na fara daga nan kusa, ƙasar Nijar. Aƙalla mafi ƙarancin albashi a ƙasar Nijar shine dala 48.98.
To buga shi da Najeriya, da naira Najeriya.
Aƙalla naira 66,000 da naira 120.
To tsaya, ita Nijar ɗin nan Ita ce a sahun gaba a talauci a duniya.
Wace ce?
Kwarai da gaske. Ba ma a Afirka
Eh, a duniya gaba ɗaya.
Wace ce ita?
Sannan idan ka cire tallafin Najeriya daga Nijar, wala tashi za ta yi.
To,
Idan
Gudu ma kuwa.
Ai ba wannan ba.
Na'am.
Ƙasar Senegal, dala 114 da ɗigo 19.
To. Naira nawa kenan?
In ka ɗauka a naira akalla
Inda Basiru ya zama shugaban.
Wai ƙasar abokin Comrade Basiru, in ka ɗauka za ka ga kana da akalla naira wajen 149,000.
To ka tafi irin Gabon, 200 da wani abu.
In ka tafi Gabon, dala 220.
Shi nake maka magana na dan na karanta rahoton wannan naka.
To.
Eh, ka duka gaba ɗaya ba za ka je ka ga inda ake da takaici da Allah wadai ba irin Najeriya. Kuma in aka tambaye ta sai a ce ita ce uwa.
Giwa Afirka.
Ita ce giwa Afirka, ita ce uwa a injiniya. To yanzu misali, Yanzu misali ka kalli aiki da ake a wannan ƙasashen da ka fara zanuwa, malam injiniya.
Saboda ƙarya.
Kalli aiki a ƙasar, dan Allah dan Annabi. Yanzu malamin ilmi, waɗanda suka san Niger, suke zuwa Niger, firamaren Niger zaka same ta aji ɗaya ce, aji ƙwaya ɗaya. Ka ji ko? Amma wallahi idan ka samu ɗaliban da ake yayewa, kusa ma kusan 'yan Najeriya ba za su je kusa da su ba. Ilimin da ake yayewa, ilimin Nijar nake nufi, ya fi na Najeriya.
Ingancin.
Kwarai kuwa. Duk wanda ɗan Nijar ɗan firamare, in ka je za ku yi turanci, zai gaya maka duk abin da yake so ya faɗa maka da Faransanci. Amma mu yanzu a nan gurin zaka samu mutum ya gama jami'a ma, amma ya gagara yin magana, ya tsaya ya yi magana. Saboda me? Saboda yanayin a cikin kunci yake. Na faɗa maka, duk lokacin da ya zama babu yanayi kyakkyawan da muhallin da za a yi aiki, wala ba za a samu abin da ake buƙata ba. So da haka zancen maganar aikin gwamnati a Najeriya, alakora ake badawa, ko kuma kana zaune almajiri, kana cin tuwonka, ka ci ka gama, maimakon ka zubar, dan kar ma ka bar shi a wurin ya bata maka wuri, sai ka miƙa wa almajiri.
dame ka.
Shi ne ake cewa dan kanza dan kanzo. To ai ma'aikaci a Najeriya sunansa dan kanza dan kanzo. So babu kuma wannan abin da yan kwadago suke faɗa, ai shi shugaban ƙasa wayo yayi. Kuma wani abu yana kama da kaman an yi wa shigo shigo ba zurfi aka yi musu.
Aka musu.
Aka yi ta magana, aka yi kwamiti, aka yi kaza, aka yi dukkan tsari, kuma dama ana yin kwamitin, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba su sani
Wayansu ya ƙare.
Akwai tsohon head of service a cikin wa'anda Aka a cikin yan kwamitin.
Shugaban ma'aikata.
Akwai gwamnoni sun kai guda bakwai ne ko takwas, gwamnoni, tsaffin gwamnoni. To wayannan mutanen ba su ne suka lalata aikin gwamnati ba. Su dama ma'aikata, kaga a Jigawa akwai wani lokacin wani gwamna, ma'aikata irin su perm secretaries din na suwaye, su suke koyawa gwamnoni yanda za su yi sata, su suke koyawa gwamnoni yanda za su danne A Jigawa aka yi, lokacin muna Jigawa, sai aka zo aka yi ƙari, aka mai da albashi daga 12,000 ya koma 18,000.
Na ƙasa.
Wallahi aka samu wani shugaban ma'aikata ya je gaya gwamna, ya ce, "Ai ranka ya daɗe, ai kuɗin hutu is not a right." Yana nufin wai ba haƙƙi ba ne, privilege, ai wata kawai alfarma ce.
Alfarma ce.
Ya gaya wa gwamna, gwamnan shi bai sani ba yi. Sule Lamido bai san wannan dokar ba, amma shi permanent secretary ko wani wane ne dai babba a cikin wannan ma'aikatan, ka ji ko, shi ya je ya gaya masa, ya ce ranka da sai aka ce dan to shikenan, a to shikenan, tunda ana biyan kuɗin hutu a shekara, ka san kuɗin hutu yayi kama da albashi. Idan albashin ka 100,000 ne, zaka samu kuɗin hutun ka 98,000 ko da wani abu. Sai aka ɗauko wannan kuɗin hutun, sai aka daddatsa shi, aka ɗora abin nan, shikenan aka ce ku je an yi muku ƙarin albashi.
Sai aka ɗora a
Dan Allah dan Annabi ka kalli wannan.
An rage can, an ƙara.
So da haka ina ganin wannan, saboda dama ni ina da experience na wancan abubuwa da yawa.
Abin da ya faru.
Ina ji an ce wai tsohon head of service yana cikin kwamitin da za su yi albashi, na ce an kashe mu, an kashe mu wallahi. Ga tsaffin gwamnoni, ba wani gwamna yanzu a nan Kano, ko lokacin da aka yi ƙarin albashin wancan a jihohi da yawa, bari in baka misali, Borno ba ta yi ba, Kogi bai yi ba, Zamfara ba a yi ba, ko a nan Kano rufe kura aka yi da sanhu.
To fa.
Tsarin da aka yi na ƙarin albashi a Kano na 30,000 ɗin nan, wallahi wasan kwaikwayo ne, ba a yi ba.
A zahiri ne aka
Eh, ba a yi ba. 2,000, 3,000, haka aka dinga kakkarawa. Ka je ka duba, ka tambayi malaman makarantar firamare, ba wanda aka duk kowa ya kai baka saka ga abin da ya wuce 3,000 ba, kuma zalunci ne. Saboda haka babban abin da ake magana, ɗan kwadago su sani cewa wanzu dama ce ta ƙarshe. Idan aka yadda aka ɗaga wa gwamnati kafa ta yi abin da ta ga dama, ta kashe wannan tsarin, wallahi magana albashi da kanka zaka dinga rubuta ka ce ka bar aikin. Kuma dama ga ba biyan fansho ake da gratuity ba, da wannan tsarin nasu gratuity, haƙƙin aiki in an gama, in na fadala gama, an yi wani wasan kwaikwayo, an ɗauki waɗansu mugayen mutane an sa sun yi shafaffu da mai, sun yi kamfanoni, kuɗinka ne wai sai a baka, wai kai baka da hankalin kai.
Su ake turawa.
Baka da
Najeriya, inna lillahi wa inna ilaihi.
Za a koya ma kashe kuɗin.
Kai a matsayin ka shekara 65 a duniya ko 60 ko ka yi aiki shekara kana da kaza, kana da PhD, ko kana kai professor ne, ko kai kaza ne, medical doctor ne, ba za ka iya sarrafa kuɗinka ba.
Ka yi aiki, ka samu exposure.
Wanda kuɗinka ne ka tara, kuɗinka ne fa ake yanka. Kar mutane su ɗauka kuɗin gwamnati ne.
Hakkinka ne ake tara.
Kuɗinka ne ake yanka a cikin albashinka aka tara maka. Ba za ka iya sarrafa wannan kuɗin ba, sai wannan kamfani ya dinga sarrafa, kai kuma yake baka yake baka alakoro.
dinga baka cikin
Saboda ka lalle yan kwadago ku gane wannan wasan kwaikwayon da kuke yi, kuma su ma yan kwadagon a je a haka ne mana. Ai ita gaskiya guda ɗaya ce yi, su je su shiga ɗaki da gwamnati, a yi maganganu, a yi maganganu, sai a ce a mun janye. To yanzu bugun ƙarshe ake, muna gidan boss ɗin, ko ka kashe boss ɗin ko boss ɗin Ko boss ɗin ya kashe ka.
An zo ta 'yan wasa.
Gaskiya ne.
Comrade, bari haɗa ma da wannan labarin shi ma dai na 'yan ƙungiyar kwadago da suka ba wa wa'adin cire wannan ƙari da kuɗin wutar lantarki da ake, sun ba da wa'adin mako guda ɗaya. Wannan wa'adi da suke ba da, mai tasirin shi ga 'yan ƙasa? Kana ga cewa da sun ba da wa'adin akwai wani tasiri da zai yi, ko kuma dai kamar yadda ta ya faɗa wasan kwaikwayon ne?
A'a, kawai dai sun faɗa ne saboda tarihi ya nuna cewa kawai sun dai faɗa.
Sun taɓa cewa.
Sun taɓa cewa.
Kai ma wasan kwaikwayon ne kenan.
Wato akwai Allah subhanahu wata'ala ne ke cewa wa fil qitalu hayatan ya ulul albab. Lalle ku sani a cikin kisa, a cikin kisasi akwai rayuwa, ya ku waɗanda kuke da hankali. Duk lokacin da ya zama cewar gwamnati ko kuma al'umma ya zama cewar ana zaune zama sakaka, zaman kara zube, ka gane ko, ya zama cewar duk abin da za ka yi, ka gama abin da za ka yi, babu hukunci, to ina mai tabbatar maka da ku da dabbobi, da rayuwar da za ku yi da rayuwar dabbobi, bambancin ta kaɗanci. Saboda haka rayuwar da yake faruwa a Najeriya, saboda baka da hukunci, baka da hukunci.
Muna da kotuna, muna da 'yan sanda, muna da duk wani jami'an tsaro, kuma a ce ba hukunci kuma.
To yanzu ai gashi na gaya maka, yanzu ɗazun nan nake yi maka magana, kwamishinan 'yan sanda ya ce sun kama fiye da, sun gabatar da ko sun kama masu laifi sama da mutum 3,000.
aƙalla mutum
To amma a cikin su, ka je ka bincika a matsayinka na ɗan jarida ko dukkan wani ɗan jarida da yake jin mu, a cikin su mutum nawa ne aka yi hukunci? Wane ne ya je kotu wanda kotun kuma ta iya fitar da hukunci, hukuncin kuma daidai, kuma wanda har yanzu yake gidan yarin nan? Fa za fa hukumar 'yan sanda za ta kama ta gurfanar, 'yan sandan su bi da mutanen jama'a da mutanen unguwa ko wanda aka yi ba daidai ba, kotu ta fitar da abin ta fita. Amma lokaci ɗaya wanda ma aka yanke masa, ko wanda ma aka yanke masa hukuncin kisa, gwamnatin da ta gabata ta ce ta yafewa mutum kaza, aka fito aka faɗi rabin waɗanda aka ce an yafewa. Wannan wani irin bashir ne da sunan gwamnati?
Ai doka ce ta bada dama za a
Ba maganar doka ba ce. Mu tafi zuwa ga wancan magana. A dukkanin ƙasashen da hankali yake musu amfani da ilimi, kaso 75 na al'ummar ƙasa private sector ne suke ba su aiki, ba gwamnati.
Kamfanoni masu zaman
Kamfanoni masu zaman kansu waɗanda suka zama established. Amma mu nan da zaka samu shugabanninmu suna yi wa al'ummar ƙasa bakin cikin su samu arziki.
Fair.
Ta kasu nan kaca-kaca. Wani gwamna ne ka taba ji cewar ya rasa man da zai fita unguwa, ko ka ji ya ce ya rasa mota mai AC, ko motarsa ta tsufa, ko taya ta lalace, ko kaza kaza? Ka ga mun gwamna guda ɗaya ko shugaban ƙasa guda ɗaya. Ban sani ba dakta ko ka taba jin labari, ko wani sanata. Kana ji fa sanata mai wakiltar Osun yake fitar da labari a wannan watan cewar wai a wata ɗaya yana kashe naira miliyan 100 wajen fitar da, wajen biyan kuɗin lantarki da kuɗin diesel. Ina yake samun naira miliyan a wajen a ɓangaren
Ai ba mamaki kamfani ne da shi.
To ina ji a
Kamfani ne da shi.
Ba magana kamfani, sanata kamfanin nasa ita ce siyasar.
A to An gane.
Shi sa a shekara ta 2009 a shekara ta
An ƙara kuɗin wutar lantarki, shi yasa.
Wataƙila shi ma kuka yake.
2009 tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi yana gwamnan banki ya ce ta yaya za a yi zama cewar kaso 25 daga cikin bajet ɗin Najeriya zama cewar 'yan house, wato tsakanin senate da 'yan majalisu su ne suke raba wannan.
Eh, kuka ne.
Amma ya je ya ba su haƙuri ai.
Daga baya bayan abin ya kai abin da ya kai. Magana shine, ka gane ko, yanayin inda ake tafiyar da Najeriya, ba masu hankali ne suke tafiyar da Najeriya ba. Wallahi tallahi ba masu hankali ne suke tafiyar da Najeriya ba.
Yanzu 'yan ƙwadago da suka yi
Ya kamata ya kasance cewar matasan da suke da hankali da masu wa'inda shekaru ya ja musu gaba su yi ƙoƙari su kwantar da hankalinsu, zuciyarsu, su ƙara yin abin da za su ƙara tsawon lokaci.
Ba masu hankali ba kuma
Bijahi sayyidul wara, mu ne za mu ga ƙarshen azzalumin ƙasar nan, ba su ne su ga ƙarshen mu ba.
Amma mu koma tarihi.
Mun riga mun
Idan muka duba a 1975 kawai, ɗai guda biyu kawai zan shafa maka. A 1975 a Najeriya ne, lokacin Yakubu Gowon, duk duniya inda suke, in suka samu arziki sai su gayyato masu ilimi, masu fasaha daga ko ina a ƙasar duniya, su ce yaya za mu yi mu haɓaka ƙasarmu, me za mu iya yi mu fitar da ayi daga rogo? Amma a lokacin Yakubu Gowon sai suka zo suka ce to gashi mun samu arziki, mun rasa ma me za mu yi da shi, ya za a yi?
Lokacin Minista Odoji.
Sai aka ce ya za a yi? Sai aka ce a haɗa kwamiti ƙarƙashin wani Michael Evans Odoji. Yaya za da kuɗin nan? Sai ce a raba kawai, a fantsama, kowa ya samu.
To ba gara wa'annan ba da yanzu misali.
Wannan shine Wannan to amma kuma abin da suka yi, illar da suka yi a tattalin arziki, ga dukkan wanda ya san tattalin arziki ai ya san cewa su ne waɗanda suka fara
An samu mutane yanzu ne ba.
Matsala.
kawo inflation a Najeriya, saboda kuɗi ya yawa a hannun mutane, saboda haka farashi sai ya hau. Amma dukkanin iyayenmu a wannan lokacin a naira 40 40 suka ringa zuwa aikin haji. A lokacin naira tana da daraja. Sannan a cikin tarihi aka samu General Muhammadu Buhari ya zo, kuɗin da gashi nan na Najeriya ko ina an karɓa a duniya, rana ɗaya kawai saboda ya sha giyan mulki da dukkanin masu hankali da masu ilimin Najeriya suna yi masa, kar ya kashe Najeriya, kar ya kashe takardar Najeriya. Ya ce takardar Najeriya wadda take a wancan lokacin ta zama da ita takardar tsire duk ɗaya, kuma ba tare da an yi printing ɗin kuma ba. Shine ainihin asalin tarihin karya Najeriya da kuma karya al'ummar Najeriya, musamman mutanen Arewa masu arziki ne.
Za mu je ga masu sauraro, mun riga
Mu a tarihin mu, mu ba matsiyata bane, amma a wannan lokacin shi ya fara kashe mu. Gashi nan kuma kowa yana haƙi, Allah ya bashi tsawon rai daga kan Yakubu Gowon ɗin zuwa Buhari, kowa sai ya girba abin da ya shuka bijahi sayyidul wara.
To, bari mu je ga masu sauraro, duba da lokacin namu ya riga ya tafi, ba mu da isasshen lokaci. Bari mu fara karanto sakonnin wanda suka tura mana ta shafinmu na Facebook, wanda suke kallon mu kai tsaye. To, sakonnin nasu ne suna da yawa, amma kuma bari mu fara da saƙon Salim Zubairu Fage, yake cewa fatan alkhairi Guarantee Radio. Sai Muhammad Zakari Muhammad yake fatan alkhairi. Sai kuma saƙon Ahmadin Dija Hotoro yake cewa fatan alkhairi gare ku kai tsaye daga nan Hotoro.
Malam Ahmadu ta nan ya biyo kenan.
Wannan kuma Umar A ya kasa yake cewa Comrade Gyaɗi-Gyaɗi. To, wannan ba Comrade Gyaɗi-Gyaɗi bane, Comrade Hotoro ne. Na ji daɗin bayanan da kai akan masu taɓa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, a iya nan za mu tsaya da wannan saƙon nashi.
To, mun gode.
Muna godiya, Allah ya saka. Bari mu je ga sakonmu na WhatsApp da aka turo. Wani ke ce assalamu alaikum malaman kanun jaridu, duk labaran ku sun ji hankali na, muna addu'ar Allah ya ƙara kawo mana sauƙi a ƙasar nan. Bello MBBC Gaya daga Dorayi Karama. Sai wannan saƙon da yake cewa assalamu alaikum kanun jaridu, labaran ku duk sun ji hankali na, fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Bakir Rijiyar Lemo, kasuwar Gada. Sai wannan yake cewa salam kanun jaridu, sunana Ahmad Rabiu Ahnaf, kai tsaye nake sauraron ku daga nan Kantin Kwari, duk labaran ku sun ji hankali na, musamman batu akan ranar 'yancin 'yan jarida. To, saƙon namu suna da yawa, sai dai mu kira suna. Mun ga saƙon Abdul Yasir Aminu Afa.
Ɗan Lokacin ma yayi.
Ya lokaci ya riga ya yi. Mun ga saƙon Tony Cruz Ƙofar Wambai, mun ga saƙon Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje da dai sauransu. Dakta.
To, bari in fara da majalisar Mundubawa. Ni kullum a list ɗina su ne na farko. Su ne unguwa suna ji na. Akwai Bashir Ayagi da kuma ƙanina Malam Hassan Atiku. Akwai Malla na Taliban da Alas mai mai, har yanzu ban ga sakona ba.
Taliban ta Yawwa.
Mai sai da mai A Taliban ta Tukuntawa. Yaro ne mai mutumin kirki ne wallahi. Wallahi baya tsawalawa.
Na'am.
Yes, akwai Innata a Kurawa, wannan masoyiyar wannan shirin ce, tana ji.
Na'am.
Na san tana ji. Akwai Sani Siniya, akwai BIO, ni ne mai BIOs da yawa fa. Akwai BIO Malam Tahir, akwai BIO Sadiq, akwai BIO Shehu Umar, sai kuma shugabanmu na masu
Shugaban majalisar dattijai.
Yawwa. Yawwa, Alhaji Jamilu Suleiman Hotoro. Ina kuma fatan alkhairi.
Na'ibawa dai. Alhaji Suleiman Na'ibawa.
Na'iba ba Hotoro ba, Hotoron kai ka janyo mu.
To.
Alhaji Suleiman.
Kawai a gurguje.
To, wato daga ƙarshe ina son rufe da cewar akwai hukumar KACCIMA, wadda muna fatan jihar Kano ta duba al'amarin KACCIMA, wato kuɗin da ake zara na ma'aikata da sunan asusun lafiya al'umma, ko kuma in ce ma'aikata ba fa amfana suke da wannan abin yadda ya kamata ba.
A duba
Ya kamata a duba a yi abin da ya dace a yi.
Comrade, ba mu da lokaci, Comrade.
Sannan daga ƙarshe, a wancan satin da ya gabata, yau sati 2 kenan, Allah ya wa mahaifiyar abokina Musba Abdullahi Shado rasuwa, Allah ya gafarta mata. Sannan akwai Lawan Mai Mai da yake a nan Hoto da Ɗan Marke, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa a wancan satin, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai Alhaji Dan Juma Dan Batta, wanda shi ma jiya ake gaya min rasuwarsa, baban mahaifin su Yusuf da Nasiru a nan tsallaken Hoto da layin gidan Kanan Daudu, shi ma Allah ya gafarta masa. Sannan kuma a jiya akwai babanmu Hajiya Mari, mahaifiyarsu Naziru da Malam Umar da su Usman da Aliyu da Alhaji duk baki ɗaya, ita ma Allah ya mata rasuwa jiya. Muna yi mata addu'a cewar Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya nuna mana wani satin da rai.
To, masha Allahu, Comrade, a madadin Comrade Jamilu Magaji Hotoro, sai Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari, sai kuma Baba Bashi da bai samu shigowa ba duba da yayi tafiya, an yi mishi rasuwa, kanin mahaifinsa ya rasu, wato Hamisu Maina Yan Duna. Muna fatan Ubangiji ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta musu, su kuma Allah ya ba su haƙurin jure rashin da aka yi.
Allah ya gafarta masa.
Madadin su baki ɗaya da wanda suke sauraron mu ta Facebook da wanda suka aiko sako ba mu samu mun karanta ba. Nake ni Umar Garba da na jagoranci shirin daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo Garanti nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai kuma ranar Litinin da daddare Allah.